Ƙarin kuɗin kira. Kaji mutanenmu shiru, ba wani wanda ya fito ya jinjina ma, ya jinjina, ya yi jinjina game da abin da Isa Ali Pantami ya yi. Ba wani mutum da ya fito ya yi wannan. Amma ka tabbata, na tabbata maka malam, da a ce yau shi ne ya kawo bill na cewa ya kamata a ƙara kuɗi na kira, na kiran waya, wallahi malam, da tuni ya sha zagi, ya sha tsinuwa, ya sha Allah wadai a wurin al'umma. Amma ga wannan ita ministar da ta yi tsaye sai ta sa Buhari ya yi ƙara kuɗin kira na waya, shi kuma ya yi tsaye ce a'a, ba zai yiwu ba, saboda halin da talaka yake a ciki, saboda matsaloli na rayuwa da ake a cikinsu, saboda abubuwa da muke fama da su ga sunan, ba su ya kamata, ba ƙara kuɗin waya ya kamata a ce an mai da hankali kan shi ba. Abin da ke damuwar al'umma shi ya kamata a mai da hankali a kan shi. Wannan shine abin da Malam Isa Pantami yake magana a kai. Amma kaji mutanenmu sun fito suna magana? Kaji mutanenmu sun fito suna goyon bayan abin da ya yi? Wanda kuma yau idan aka ƙara kuɗin kira na waya, wallahi duk talakan da ke Najeriya sai ya gane kurin shi. Wallahi sai ya shiga wahala. Domin abin da katin ₦100 za ta yi maka, yanzu sai ka sa 200. Abin da katin 200 zai yi maka, ba zai yi maka shi ba, sai ka sa kusan 500 sannan ka samu ka biya bukatarka, ka samu ka yi kira da zai isa ka. Amma irin yadda kaga yanzu mutane ma kowa ya yi shiru ya ƙyale, sai 'yan kalilan za ga wasu suna rubuce-rubuce. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna roƙon Allah ya ƙara yawaita muna irin malam a cikin wannan ƙasar. Amma ita kuma wannan ministan ta sani ta cewa ta ji tsoron Allah, ta sani babu fa abin da ya rage mata, 'yan kwanaki kalilan ne suka rage ta bar mulkin nan. Duka wata 6 ya rage har Buharin ya sauka. Ya kamata su janyo wa mutane abin da rayuwa za ta yi sauƙi, talaka zai ji daɗi, ba wai a ƙara jefa talaka cikin tashin hankali ba da rigima. Tsakani da Allah, wannan abin da ya kamata mu yi kenan, abin da ya kamata ta yi kenan. Ba wai ta yi tsaye a ƙara musguna ma talaka ba. Ta je ta nuna wa Buhari cewa idan an ƙara wa'annan kuɗin, ga irin kuɗin da za a yi generating. Shi kuma har yana ƙoƙari ya yi me, ya yi approval, ko kuma a wata ruwaya ma kusan ya yi. Da haka jama'a, ya kamata wannan fighting wallahi ba na Pantami ba ne kaɗai. Wannan fighting na ƙara kuɗin abin nan waya ba na Pantami ba ne kaɗai, na al'ummar Najeriya ne gabaki ɗaya. Ya kamata mu fito mu nuna ba mu amince ba, ba mu yadda ba wata mata kawai ta zo ta sa rayuwa ta ƙara shiga matsala. Domin wallahi na mai tabbata muku, duk aka ƙara kuɗin wayan nan, wallahi komai sai ya ƙara tsada, komai sai ya ƙara tsada. Tamkar ka san man a ƙara kuɗin man fetur ne. Amma ka da Allah, kana jin mutane mu suna magana? Ka ji wani wanda ya fito ya yi magana? To yana da kyau mu fito mu nuna ba mu yadda ba, don abin mu zai shafa, mu talakawa. Kuma wannan ba shi zai nuna cewa wai an yi tawaye da gwamnati ba. A'a, kana da right ka hito ka yi magana. Yau wani mutum, yau duk wanda a ƙasan nan kamfanin MTN ya cuce shi, duk wanda a ƙasan nan in dai ya taɓa sayen layi ya sa kati, kamfanin MTN sun cuce shi, sun ci amanar shi, in ma ta ɓangaren data ko in ma ta ɓangaren kira. Wani lokacin ma kati za ka sa ko kiran ba kai sai ka ga an jaye kuɗin. Ana wannan ko ba a yi? Wani lokacin data za ka sa ko amfani da ita ba ka yi, kuma sai ka ga an jaye kuɗin. Kuma ka kira su kuma su nuna maka kuɗin ba za a dawo da su ba. Wa ya ci kuɗin? Su suka ci. Wannan kaɗai ya kamata a ce gwamnatin Najeriya, in muna da gwamnati, ta yi tsaye ta hana ana cutar da talakawan al'umma, me yake so a hana cutar da talakawa a wannan ɓangaren. Amma abin bai shafe su ba, abin bai dame su ba.
Ko shekaran jiya na akwai wanda na ga kusan katin 200 ya saka. Wallahi malam, komi bai yi ba, aka jaye kuɗin, aka janye kuɗin. Sai da ya koma sayo wasu katin, ya so wani katin ya koma sakawa. To amma duk ba a ba al'umma da wannan ba, duk ba a ba al'umma da halin da suke ciki ba, sai a zo a ce sai an ƙara kuɗin kati.